Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labarun Jakadiya. Wata budurwa a Katsina ta zargi wani jami'in kwastam da lalata mata rayuwa. Babbar kotun tarayya ta bayar da belin ɗan kasuwar nan mazaunin Kaduna, Mahadi Shehu. Ƙungiyar malaman kwalejojin kimiyya da fasaha ta Najeriya za ta shiga yajin aiki. Ƙungiyar malaman kwalejin fasaha wato Polytechnics ta Najeriya, ASUP, ta kammala shirye-shirye domin shiga yajin aiki ta hanyar janye ayyukan mambobinta a faɗin ƙasar. Yajin aikin, wanda aka shirya soma shi daga ranar 6 ga watan Afrilu na shekara ta 2021, a cewar shugaban ƙungiyar na ƙasa Anderson Izebe, manufar hakan ita ce janyo hankalin gwamnati ga muhimman buƙatunsu guda tara. Izebe ya sanar da haka ne a wajen taron ƙungiyar na 99 a Katsina, inda ya ce buƙatunsu sun haɗa da biyan sabon albashi mafi ƙaranci da suka biyo na watanni 10 a matakin tarayya da kuma aiwatar da shi a wasu jihohin da har yanzu ba su biya ba.
Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya ta tashi tsaye wajen tabbatar da ganin an bi dokoki da ƙa'idoji wajen kafa gidajen man fetur da na gas a faɗin ƙasar nan domin kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma. A ranar Talatan nan ce dai wata tawagar kwamitin majalisar mai kula da wannan ɓangare a ƙarƙashin mataimakiyar shugaban kwamitin, Honorable Mariam Onuoha, ta iso Katsina domin duba yadda masu gidajen man da gas suke yin biyayya ga dokokin. Manema labarai sun nemi jin ta bakin ɗaya daga cikin membobin tawagar, Honorable Kabir Idris, akan ziyarar tasu.
Jadawali ne da ya fito daga 'yan Najeriya, kuma kamar yadda ka sani, ita majalisa idon kowa ce, majalisa ta 'yan Najeriya ce. Ku kuka tura mu mu wakilce ku, so dole in aka zo da korafi, mu a matsayin mu na 'yan majalisu mu duba. Kuma lokacin da korafin nan yayi yawa, musamman abin da ya faru a garin Lagos, akwai gidajen mai da suka samu gobara, an rasa rai ya fi mutum 200 a jihar Lagos. So kaga in ka dubi gidajen man nan, watakila gidajen mai ne da aka yi su ba bisa ka'ida ba, a cikin mutane aka yi su. In ka duba shi gidan mai kamar wajen neman arziki ne. Gidajen mutane, al'umma su suke zuwa su tadda gidan mai, ba gidan mai ke tadda su ba. To duk da hakan aka samu irin wannan, muna ƙoƙarin mu ga cewa an dan samu daidaito tsakanin masu gidajen mai da kuma masu gidaje mazauna wanda suke cikin wannan gidajen man.
Babbar Kotun Tarayya reshen jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Lewis Allagoa ta bayar da belin babban ɗan kasuwan nan mazaunin Kaduna, Mahadi Shehu, akan kuɗi naira miliyan 10. Shehu zai kuma kawo mutum guda da ke da ƙaddarar gida ko fili a Kano domin tsaya masa, kuma rashin samun hakan zai iya sanya shi zama a gidan yari. Babban lauyan mai ƙara, Barista Simon Lough, ya sanar da hakan jim kaɗan bayan kammala zaman kotun a ranar Alhamis ɗin nan, inda ya ƙara da cewa an ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 19 ga watan Mayu na shekara ta 2021. Wata budurwa mai suna Aisha Ɗahiru da ke a ƙauyen Rijiyar Hamza a ƙaramar hukumar Katsina ta bayyana yadda wasu jami'an hukumar kwastam suka yaudare ta suka yi lalata da ita, kuma take zargin ɗaya daga cikinsu ya yi mata ciki. Ga ƙarashin wannan rahoton.
Aisha, wadda ta rigaya ta haifi ɗa namiji kimanin watanni 4 kenan, ta ce tana neman a bi mata haƙƙinta na lalata mata rayuwa da take zargin jami'an, wato Ibrahim da Idris, sun yi. Su dai jami'an biyu sun amince cewa sun yi lalata da Aisha, sai dai sun musanta zargin cewa su suka yi mata ciki a lokacin da aka yi wani zama a gaban kwantarolan kwastan ɗin na jihar Katsina, inda suka ce sun amince a yi gwajin ƙwayoyin halitta domin tantance mahaifin yaron da aka haifa.
A lokacin da muka je wajen ogansu tare da Khadija, shine aka tambaye su sun sani, suka ce eh sun sani. Aka ce sun yi amfani da ni, suka ce eh. Shine aka ce to, sai ya ce shi ya yarda, amma shi bai yarda ɗa nashi ba ne, sai an je an yi awo kafin nan, idan nashi ne zai karɓa.
A yayin da Jakadiya TV ta nemi jin ta bakin kakakin hukumar kwastan na jihar Katsina ta wayar salula, ya ce lamarin na gaban wani kwamitin da hedikwatar hukumar da ke Abuja ta kafa domin gudanar da bincike. Aisha dai ta ce bayan haihuwarta, Ibrahim ya zo gidansu tare da wasu mutane da take zargin jami'an hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa ne.
Ciki har da jami'an kiwon lafiya, inda suka yi barazanar ɗaukar mataki a kan ta da iyayenta idan har aka ƙi yin gwaji.
Mu sake ganin Ibrahim ba, sai wata rana ya zo shi da wasu mata gidanmu. Da ya zo da matan gidanmu, shine yake ce mana ga su sun zo za mu je awo, amma tun da ba su gaya mu ba mu bari za su dawo nan da kwana 2 mu tafi awo. Idan aka auna, idan ba nashi ba ne ba, duk abin da muka ci nashi za mu biya shi saboda ya kashe maƙudan kuɗi, sai mun biya shi. Idan kuma ba haka ba zai yi ƙaran mu. Sai matan da ya zo da su guda biyu, shine gudar take ce mana to mu san mu shirya za mu je awo, idan ba haka ba ba ta hana Ibrahim ya yi ƙaran mu saboda mun ɓata mai suna. Muka ce mun ji mun amince.
A wani rahoton da muka samu, ita ma Majalisar Dokokin Jihar ta Katsina ta ce za ta gudanar da bincike a kan lamarin. Ismail Abba, Jakadiya TV.
Hukumar kula da shiga da fice ta Najeriya reshen jihar Katsina ta cafke wasu mutane biyu da ake zargi da safarar jama'a. Waɗanda ake zargin 'yan asalin jihar Lagos sun haɗa da Fatima Abdullahi mai shekaru 35 da Ahmadu Abdullahi mai shekaru 32. Kwantarolan hukumar na jihar, Abdulrazak Mu'azu, wanda ya sanar da hakan a lokacin wani taron 'yan jaridu a ofishinsa, ya ce an ceto mutane 18 daga hannun waɗanda ake zargin.
Ɗabi'a ce wadda tana kawo mai hatsarin gaske. Duk wanda zai bar ƙasarsa ba tare da bin ƙa'idojin da aka shimfiɗa ba, to yana cikin bala'i. Dan ƙasar da za ka shiga, ka shiga ba bisa ƙa'ida ba, ka karya musu dokokin ƙasarsu, za su iya kama ka su ɗaure ka, sai maka hukunci. Amma sai ka ga kullum ana yaudarar su akan su zo za a kai su a ba su aiki, bayan ƙarya ne, ba wani aiki da za a ba, za a je a bautar da su ne.
An yi kira ga ɗaukacin al'umma da su yi kyakkyawan amfani da damar da suka samu wajen ganin cewa sun karɓi allurar rigakafin cutar corona a duk lokacin da ta iso gare su. Shugaban hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Katsina, Dr. Shamsuddin Yahaya, ya yi kiran a lokacin wata hira da Jakadiya TV ta yi da shi a ofishinsa a ranar Alhamis ɗin wannan makon.
Za a haka ƙididdigan mu mun sama da kusan mutum 600, babu wani abin da ya faru. Kuma yadda muke bibiya mun ga tun sadda aka yi ma shugaban ƙasa wannan allura da aka ƙaddamar a Abuja da mataimakin shi da kusan duk jihohin nan gwamnoni an musu da mutane dai dubbai da aka yi ma, babu wanda muka ji wani abu ya faru. Saboda haka dan wannan mild discomfort din, ko inda aka yi allurar mutum ya ɗan ji zafi ko ya ɗan ji wani ɗan ciwon kai ko ɗan kasala, wannan ba wani abu ba ne. In ka ɗan sha magani kamar na paracetamol ƙwara biyu ko wani ma ko bai sha wani abu da ka ɗan bacci ka tashi shikenan, sai ka ga komi ya zama daidai.
A ranar Laraban nan ce 17 ga watan Maris na shekara ta 2021 muka samu rahoton rasuwar shugaban ƙasar Tanzania John Magufuli. Magufuli mai shekaru 61 a duniya ya mutu ne a wata asibitin birnin Dar es Salaam bayan ya yi fama da ciwon zuciya. An kuma kai shi asibitin Muzena tun ranar Lahadi. Samia Suluhu Hassan, wadda ita ce mataimakiyar shugaban ƙasar, ta ce Magufuli ya kwashe kimanin shekaru 10 da cutar, kuma ta sanar da zaman makoki na makonni 2 a faɗin ƙasar. To jama'a, yanzu kuma sai fagen wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Turai wato UEFA ta haɗa ƙungiyoyin da za su kara da juna a wasannin dab da na kusa da na ƙarshe wato quarter final da na kusa da na ƙarshe wato semi final a gasar zakaru ta Europa. A wannan karo dai an yi bikin haɗin ne a garin Nyon da ke kusa da birnin Geneva na ƙasar Switzerland a ranar Juma'a 19 ga watan Maris. A haɗin da aka yi na wasannin dab da na kusa da na ƙarshe, ƙungiyar Manchester United ta ƙasar Ingila za ta ziyarci ƙungiyar Granada ta ƙasar Spaniya, sai ƙungiyar Arsenal da za ta yi wasa a gida da ƙungiyar Slavia Prague ta Jamhuriyar Czech. Sauran wasannin su ne tsakanin ƙungiyar Ajax ta ƙasar Holland da za ta karɓi bakuncin AS Roma ta ƙasar Italiya, a yayin da Villarreal ta Spaniya za ta yi tattaki zuwa ƙasar Croatia domin fafatawa da ƙungiyar Dinamo Zagreb.
Dukkaninsu a bugun farko wato first leg da za a buga a ranar Alhamis 8 ga watan Afrilu, inda za a yi bugu na biyu a ranar Alhamis 15 ga watan na Afrilu mai zuwa. Su kuma wasannin kusa da na ƙarshe wato semi-final bugun farko za a yi su ne a ranar Alhamis 29 ga watan Afrilun, sannan a yi bugu na biyu a ranar Alhamis 6 ga watan Mayun 2021. A wani labarin kuma, a farkon wannan mako ne tsohon shahararren dan ƙwallon kafar duniyan nan na ƙasar Brazil wato Pele ya jinjina tare da taya dan wasan gaban ƙungiyar Juventus ta ƙasar Italiya Cristiano Ronaldo murnar ɗara shi cin ƙwallaye a wasannin da aka yi a hukumance. Shi dai Ronaldo ya ci wa Juventus ƙwallaye uku ne a wasan da aka tashi 3-1 tsakaninsu da Cagliari a gasar Serie A, wanda ya ɗaga jimlar ƙwallayen da ya ci daga 767 daidai da Pele ɗin zuwa 770, kuma hakan ne ya sa ya zarce Pele da ƙwallaye uku.
To jama'a, ƙarshen labaran kenan daga nan ɗakin watsa shirye-shirye na Jakadiya TV. Sai an ji.